Ma'aurata, ku kiyaye wa junanku aikata waɗannan ɗabi'u lokacin jima'i. A yayin lokaci mai muhimmanci, lokacin aure, ga wasu halayye da ɗabi'u da ma'aurata suke yin su wanda ba su da kyau. Musamman maza suna saduwa da matarsu suna duba lokaci na agogo, wanda hakan yana nuna bai da hankali, bai damu da ke ba yayin da yake yin abin da yake yi. Maza suna da ɗabi'ar nuna tamkar alfarma suke yi wa matansu wajen saduwa da su, don haka sai namiji ya dinga matarsa abin da gadara da kuma isa, tamkar ita kaɗai ce take son yin jima'i da shi. Yawan duba lokaci yayin da kake saduwa da iyalinka tamkar baka damu da ita ba, ko kuma abin da yake gabanka ya fi ka biya mata buƙatar ta muhimmanci. Ko da hakan ne, sai ka natsu ka mai da hankalinka har lokacin da za ku gamsar da juna. Lokacin da za ka gama gamsar da ita abin da kuke yi, ya kamata mai gida maza su fahimci cewa ita mace fa babu mai mata wannan abin sai kai. Ka mai da hankali wajen yin sa yanda ya dace, kuma wajibi ne. Mata sun fi yawan mugun wannan halin. Wasu matan da zarar sun samu gamsuwa sun ringa damun mazansu da su yi da wuri, su yi da wuri zuwa kai ɗaya su rabu da junansu. Akwai matan da ma in har sun riga mazansu biyan buƙata, tura mazan suke daga jikinsu ko da ba su yi zuwa kai ɗaya tare ba. Wannan zalunci ne, dole ne ki haƙura ki jure har sai lokacin da mijinki ya zuwan kai don zuwansa, amma ba wai ki azazzale shi dole sai ya yi zuwan kai ɗaya da wuri ba saboda ke kin riga shi kawowa. Ki dinga yin haƙuri. Kar namiji ya dinga yi wa matarsa gabatowa ga dole sai ya yi haƙuri da ita, ba za ta zo ba, amma ba wai ya kama surutu da mita ba. Akwai wasu ma'auratan masu yin tari ko atishawa a fuska ko kuma lokacin da suke saduwa. Masanan fannin lafiya sun nuna tari ko atishawa a fuskan juna bai dace ba, domin akwai ɗauke da ƙwayoyin cutar mura, domin in ita ce in shi ne zai iya shafa wa matar shi. Don hakan sukan ba da shawara ma su kau da fuskar su a lokacin da suke wannan abun. Mata da maza duk suna wannan abun kwatankwacin, musamman ma zawarawa da suke aure. Babu kyau, bai kuma dace ba namiji ya yi kwatankwaci da tsohuwar matarsa, ko kuma wata matarsa ta san lokacin da yake yadda yake yi ya gamsar da shi matarsa ba, kamar yadda ita ma bai kamata ta yi mace ta ce wa mijinta ga yanda tsohon mijinta yake yi mata gamsuwa ta gamsu ba, kuma shi ma bai gaya mata, bai kamata ya gaya mata yadda yake da matarsa ba. Ba sai kun ambaci waɗannan ya yi muku ba ko wannan ya yi muku kai ɗaya kai tsaye. Ku nuna wa matanku kai tsaye kawai, ku nuna wa matanku yanda kuke so ya miki, ko kuma ki gaya masa yanda yake so ya taɓa miki. Wannan tamkar cin fuska ne da nuna gazawa, don haka ma'aurata ku guji yin haka. Mata sun fi wa wannan. Mace tana kwanciya da mijinta ba ta jin daɗin abin da ke mata, amma za ta kama kukan kisa na kar ya rabu da ita, kar ya sauka saboda tana jin daɗin jima'i. Ya kamata ki fahimci haƙƙin ne na mijinki ya gamsar da ke, ya jiyar da ke daɗi idan yana miki wani abun da kike cutar da ke ba daɗi ba. Ki faɗa masa kamar yadda shi ma idan baki masa abu mai daɗi ba zai gaya miki. Yin kuka yana nuna gamsuwa. Wannan baya taimakawa ma'aurata illa ya ci gaba da illata musu zaman aurensu. Don haka ku daina. Idan har an yi miki ba daidai ba, ki yi haƙuri, kar ki yarda ki kukan daɗi. Idan aka yi miki daidai, shi ne ya kamata ki yi kukan daɗi. Don haka a gyara. Shi ma wannan kuskure ne mata da suke yi suka fi, duk da ana samun wasu mazan masu kuskure su dinga Maimakon wadda suke saduwa da ita su dinga faɗar wani suna a kan maimakon wadda suke saduwa da ita. Mata zaurawa ana samun kuskure idan daɗi ya kwashe su, su ambaci sunan tsohon mijinsu maimakon wanda yake sarrafa ta. Haka su ma mazan in sun yi ji daɗi su ambaci wadda ba sa tare da ita. Tabbas haka ba ƙaramin baƙantawa rai zai yi wa ma'aurata ba duk lokacin da aka yi domin ta amma ba ita ake faɗa ba, ko kuma yana saduwa da ke amma ya tsaya ya na faɗa sunan kishiyanki, hakan ba daidai ba ne. Maza sun fi yawan yin wannan mummunan halin. Maza da yawa sukan hana matansu masu wasa da al'aurarsu. Hakan su ma suka ƙin yarda su yi wa matansu wasa. Mafi yawan irin waɗannan mazan ko da suke wannan matan wanda suke cewa suna ƙyamar matansu, wannan ba hujjoji ba ne, ba hujjoji. Duka hujjoji ne guda biyu wanda babu na kamawa. Wasu mazan kuma da suke wasa ake musu wasa suna sauri wajen kammala wasan da matan nasu tun lokacin hakan bai yi ba. Wannan sai ya sa sai namiji ya yi zuwan kai ɗaya gurin matarsa ko motsawa ba ta yi ba ma, ba ta ma soma motsawa ba. Ka yi wasa da matarka har sai ta kai matuƙar da za ta kama magana da kanta na buƙatuwa. Mata da maza duka suna wannan abubuwan mamakin ne kawai a ga ma'aurata suna ƙyamar tushen bakin junansu. Wasu mazan duk yadda matarsu suka so su sha musu baki a lokacin saduwa ba sa yarda, musamman ma maza ma ba sa so a ji warin jikinsu. Haka nan ma ana samun wasu matan da suke ƙyamar bakunan mazajensu, su ƙi amincewa su sumbace su yayin saduwa. Duk da kuskure ne, sumbata yana cikin jerin manyan ababen da suke fara wa ma'aurata ƙaunar juna. Wasu matan suna ɗaukan sa a matsayin abin wasa ko dariya. Tusan gaba ga mace da satsin kanta ba abu ba ne ba da zai kasance a lokacin da ake saduwa da ke ki mai da abin wasa ko abin dariya. Akasarin maza sun tsani jin gaban mace na tusa lokacin saduwa. Ita don haka idan hakan ya kasance da ke a lokacin da kike saduwa da mijinki, ki ba shi haƙuri ku sake yanayin da iska ba zai shige ki ba, wanda ya shige ki kuma zai fita, ko kuma ki nuna masa ya haƙura da saduwar har sai ya idan ya amince da hakan, to kin ga kin masa abin da yake so. Idan kuma matsalar yaƙi, sai ki nuna masa kulawarki da rashin jin daɗinki. Waɗannan su ne wasu ababen da kiyayewa ga ma'aurata a lokacin jima'i. Da fatan ma'aurata za su daina abubuwan da suke yi wanda ba shi da kyau.